Magana akan matsalar rashin wutar da ake fama da ita a arewacin Najeriya da kuma yadda wasu shugabannin arewan suka bada gudunmawa wajen kashe arewacin Najeriya. Shin kun tuna fuskar wannan mutumin?
A arewa gaskiya fi sabilillahi ba mu da substation da suke da 330 da yawa. Guda uku kaɗai muke da shi. Ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Jos. Uku nan su suke ba arewa gaba ɗaya. Dole mu samu ƙarancin wuta. Na auna, na duba, na ga kudu. A kudu, Lagos kaɗai tana da irin wannan substation guda takwas.
Na san gano shi yanzu, wanda ba san shi ba, wannan shi da Injiniya Saleh Mamman, tsohon ministan power ne a Najeriya. Halin yanzu ana zargin wannan mutumi da wadaƙa da naira biliyan 33. Wannan kuɗin ba na komai bane ba, na gina wannan katafaren gidan wutan da za a gina na Mambila ne da ke Taraba. Wanda idan an kammala wannan gidan wuta, ba wai iyaka Najeriya kaɗai zai ba wuta ba, duk Afirka babu wanda ya kai shi girma. Sannan kuma a ina yake? A arewacin Najeriya yake, a Taraba. Wanda basu gane biliyan 33 ba, kun ga yadda yake a rubuce, kun ga yawan shi. Ba iyaka biliyan 33 bane ba, har da naira miliyan 804 kamar yadda idon kuke nuna muku. Wannan fa magana da nake gaya muku na zargin da ake masa fa, kai tsaye daga shafin EFCC ne ɗauko muku, kun gani, naira biliyan 33. Wai tuhuma ko zargi ɗaya ake masa ba, zarguna 12 ne, 12 count charges ne kamar yadda idon kuke nuna muku. Wannan fa abin ya faru watan da ya gabata ne, kun gani kamar yadda idon kuke nuna muku. Wanda hakan ya tabbatar da zargin da mutane suke yi fa cewa ɗaya daga cikin matsalolin arewacin Najeriya fa shugabannin arewa ne. An da wutar lantarki, amma fa hakan baya nufin fa wai bindiyan dogaro bane. Yadda na cika surutu, har yanzu ana case ɗin a kotu kamar yadda kuke nuna muku. Haka duka zargi ne sai kotu ta tabbatar, amma dai EFCC kamar ta gani su suka posta labarin.